Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za ku kalli shiri na musamman daga wannan tasha ta Fast TV Hausa, inda za ku kalli shiri na musamman. Wato wannan shiri shine shirin gidauniyar Badamasi Birji Foundation, kuma wannan shiri shine shiri kashi na bakwai wanda za muku ku ga aikace-aikace wanda wannan gidauniya ta Alhaji Badamasi Birji Foundation take, musamman akan harkar ilimi na taimako da yake a wannan gari, a inda aka gina makarantar firamare, sakandare, wanda kuma insha Allahu akwai jami'a tana nan tafi daga nan zuwa wani lokaci. A wannan shiri yau za ku kalli yadda ɗaliban wannan makaranta na gidauniyar na Badamasi Birji Foundation suka gabatar da gasa, wato musamman na harshe da harshen Turanci. Wannan gasa kuma alhamdulillahi an yi ƙoƙari, kuma al'umma sun ji daɗin wannan gasa da aka yi, kuma suna farin cikin su. Wannan da cikin farin cikin ne ma ya sa shi Alhaji Badamasi Birji Foundation, shugaban wannan gidauniya, ya ba da umarnin cewa dukkaninsu a ba su kekunan ɗinki, kowanne guda ɗaya, da wanda suka ci da ma wanda ba su ba, baki ɗayansu kowanne a masa kyautar wannan keke. A wanda wannan shiri za ku kalle shi yanzu haka, wanda ni Haruna Akaraɗa na shirya kuma zan gabatar. Sai dai mu ce a sha kallo lafiya.
Jama'a masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za ku kalli shiri daga Fast TV wanda ne Haruna Akaraɗa na saba shiryawa da gabatarwa. Wannan shiri shine shiri kashi na bakwai, inda za ku ga Alhaji Badamasi Birji Foundation ayyuka na alkhairi da ya saba kaiwa wannan gari. Wannan karo ma alhamdulillahi, alhamdulillahi, aiki ya yi kyau kuma abubuwa sun ci gaba. An gwada hazaƙar yara, an ga abubuwa suna ci gaba da irin ƙoƙarin da malaman wannan makaranta ke musu. Alhamdulillah, wannan ne yasa aka shirya gasa ta musamman. Za ku iya kallon yadda abubuwa suka gudana a wajen wannan gasa, yadda kowanne yara suka yi bakin ƙoƙarinsu wajen yadda suka bayyana basirar da Allah ya musu da kuma irin karatun da aka yi musu a wannan makaranta. Alhaji Badamasi Birji Foundation ya gwangwaje wannan yara da kekunan ɗinki, inda kowanne aka ba shi ƙwaya daidai a wannan gari. Kuma alhamdulillahi, yara kusan kimanin bakwai zuwa takwas suka amfana da wannan gudunmawa ta Alhaji Badamasi Birji Foundation.
Mun taka lada. Al'ilmu.
Lallai ba shakka, alhamdulillahi, abubuwa sun yi kyau. Wannan ne yasa muka leƙa wannan gari domin mu ga yaya al'amura ke gudana a wannan gurin taro da aka yi da kuma wannan ba da gudunmawa da wannan bawan Allah ya yi wa wayannan ɗalibai na wannan makaranta. Kuma mun je wannan gari mun sami yadda al'amura suka gudana. Yanzu ba tare ɓata lokaci ba, za ku kalli yadda abubuwa suka kasance a wannan guri.
Allah ya sa duk wanda za ta samu miji, kada ta auri irin mai turokin nan na nan ko na nan. Wannan shine abin da muke fata. Ko da wayo wannan ƙasar ta fika, kuma ko da hankali ma na wani kitso da ake cewa a cuci maza, kai kanka ka san wayannan ko a haka ne ka san ba za ka cuce su.
Wannan aji ya cika makil ɗauke da al'umma na mutanen wannan gari domin su ga ƙoƙarin da Badamasi Birji Foundation ke yi a kan 'ya'yansu. Kuma alhamdulillahi, idonsu ya gane musu, kunnensu ya gane musu, kuma sun ji sun gani, kai har ma sun taɓa, tun da har an samu kyautar kekunan ɗinki a wannan gurin taro da aka yi na gidauniyar Badamasi Birji Foundation. Lalle alhamdulillahi, wannan taro ya yi kyau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. First of all, I must be said, all thanks be to Almighty Allah, peace, blessing, and His salutation be upon our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Before we are going to the point, school Imam come out and open with prayer. Malam Abdulrazak Bako, Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. My name is Abdulrazak Bako Saidu, Wani Nabil Karim. Fatiha da Alam Nashraha. Ubangiji Allah ya taimaki mu yi wannan makaranta shi hidima. Karanta Qul huwallahu kafa uku. Ubangiji Allah ya tashe mu lafiya kamar yadda ya zo da mu lafiya. اللهم إنا نسألك خير ما سألك نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر ما سألك نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Okay. Thank you very much, School Imam Abdulrahman Bako. Invited guests, Mr. Chairman, timekeeper, moderators, judges, debaters, audience, students and teachers, we are really appreciated for attending the meeting. Thank you very much. First of all, I mean, I use this opportunity to send my uncountable thanks to Alhaji Badamasi Shaibu Burji. May Almighty Allah reward him with Aljanna Firdaus. And also, at the end, both supporting side and against side, debate official and audience will receive gift at the end from Alhaji Badamasi Shaibu Burji, inshallah. May Almighty Allah protect him both world and hereafter. So let me move to our debate official and present themselves. Go straight to the timekeeper, present himself.
Assalamu alaikum. My name is Haruna Garba Jibril as the timekeeper of the debate.
Moderators.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ahmad Abdullahi Musa, as a moderator one of the debate.
Moderator two, head of teacher at Dogon Kawo Primary Islamiyya School, Malam Awal S. Alasan Bridge. Come out and present yourself.
Assalamu alaikum. Ismi Muhammad Awal S. Alasan, رئيس في هذا المدرسة Dogon Kawo Islamiyya تحت Badamasi S. Shaibu, حفظه الله تعالى.
So we are go direct to the judges. Malam Yakubu Nasir, come forward and present yourself.
Assalamu alaikum. My heart feeling greetings to you all invited guests, ladies and gentlemen. My name is Justice Yakubu Nasir Khalid. I am the first judge that will examine this debate. And I have thought I will judge this debate without bias, bigotry, gender difference, or any personal interruptions. After I analyze the weaknesses and the strengths of both supporting sides and against sides, inshallah, as I promised, I will deliver everything successfully by God willing, and as I promised, nothing will come like the way I did not expect to come. But I really appreciate. Thank you.
So,
my name is Alhassan Shitu. I am a second judge of the debate who held the Yakubu Nasir Khalid.
Umar Abdullahi from supporting side, first speaker, come out and start. Umar Abdullahi from
Sponsor, timekeeper, invited guests, respected judge, my all opponent and humble teachers, moderator and my fellow student, good evening. My name is Umar Abdullahi. I am hereby standing for supporting the motion which says that humanitarian does not need a political appointment. Before I vomit my reason, let give the definition of humanitarian for Proper understanding. According to Longman Pocket Dictionary, humanitarian means a person who seeks to promote human welfare and well-being. Firstly, I am to tell a story about one greatest philanthropist ever who blind his community by providing educational support towards their education. Finally, they take all the responsibility. But secondly, they never live in any shadow of politics, but he shares all what he passes to the children of less privilege that study without expecting to pay him back. This person is none of other than Badamasi Shaibu Burji. Finally, they take all the responsibilities of the less privileged with the frequently feed to them just to create excellent future generation. This kind of person we call humanitarian. I hope, my chairman, you will grant me the winner of this debate. Thank you.
Okay, thank you very much. Ahmad Abdullahi from Sporting Side. Thank you very much. So now, second speaker, Aisha Hudu, come out and listen to you.
Mr. Chairman, sir, moderators, panel of judges, debater, accurate timekeeper, all invited guests, audience, ladies and gentlemen, our respected teachers, good day. My name is Aisha Hudu. I am here to stand in this salon for presenting my point of support, which is a humanitarian does not need a political appointment. Let me tell you the definition of the important word from this topic, which is humanitarian. According to Encyclopedia Dictionary, say humanitarian is a person who considers the standard living of people is also. Firstly, Mr. Chairman, sir, permit me to ask the first speaker my question to you is that have you ever seen man and standard respect? If the answer is no, the kindness and respect of less privilege will never feel you down but increase. Secondly, according to our authentic hadith of Prophet Muhammad said, "Yadul ulya khairun min yadis sufla," who means the hand of the giver is open to the hand of receiver. Finally, Mr. Chairman, sir, I need to tell you what we call achievement in this dirty world. To publish your name is not to achieve. It is high to govern the achievement is to help large, large number of people to achieve their goal. Badamasi Shu'aibu is an example which I am going to give, who helped many people to achieve their goal without expecting reward. I wish to grant me a winner's fairly. Thank you and
Okay, thank you very much, Aisha Hudu from Sporting Site. So now we are back to Against Side. Ibrahim Yakubu from Against Side, come out.
Mr. Chairperson, Invitational Panel of the Moderator, invited guest, timekeeper, our humble teacher, debater, ladies and gentlemen, good evening. My name is Ibrahim Yakubu is my name. I stand here in front of you against the motion which says that humanitarian does not need a political appointment. Mr. Chairman, permit me give me the definition of the word humanitarian for proper understanding. According to Oxford Dictionary, say concern with the reducing of suffering and improving the condition of people. Secondly, instead to invent the respective processes that his wealth will be increasing religiously and his name to be mentioned and published worldwide in the list of millionaires and billionaires. But he shared to those he will not, but he to those who will not play him back. Finally, Mr. Chairman, I hope you will consider the little point, but meaningful a point to me, the winner. Thank you a lot.
Side. Zainab Hussein, come out.
Mr. Chairman, sir, invited guests, impartial panel of judges, Mr. Timekeeper, moderator, debater, our respected teacher, leaders and gentlemen, good evening. My name is Zainab Hussein. I am here to against the motion which says that humanitarian does not need a political appointment. Before I begin, let me give the definition of humanitarian. According to Yakubu Nasir Khalid, says humanitarian refers to the process of integrating the standard of living. According to Yakubu Nasir Khalid.
According to Yakubu Nasir Khalid, says humanitarian refers to the process of integrating the standard of living. Firstly, let us start by giving the definition of human. Firstly, let us start by giving the advice to my watching opponent. You had better get money. You had better get money and save it for yourself and your family. I don't care about anyone. I am living for me family only. I cannot waste of my money to those that do not know super I invest before money get. Finally, Mr. Chairman, sir, permit me to caution my opponent. My opponent, have you ever seen any philanthropist or humanitarian working along with the escort? Only politician and rich person has this privilege. Only wise person can keep his money for buying the flash market driver and struggle anywhere he needs. I am alone. I am living alone and I will die alone. I am not living for the sake I am not living for the sake of people but my wife. I wish you will consider this philosophical to grant me the winner of this debate.
From against side. So Fatima Yusuf from Sporting Side, come out and listen to you. Come out, Fatima Yusuf from Sporting Side. Fatima Yusuf, come out from Sporting Side and listen to you.
Mr. Chairman, sir, panel of the debaters, moderator, timekeeper, invited guests, ladies and gentlemen, good day. My name is Fatima Yusuf. It's my name. I am stand here in front of you to support the topic with such humanitarian. Does not need a political appointment. Before I take the stand, let's stand by begin the definition of the word humanitarian. According to the Dutch Five Dictionary, says concerned with improving the living condition and preventing welfare treatment of people. Basically, let's stand by condemning what the first speaker said was on the number justification hadith of Prophet Muhammad said, "Wallahu fi auna al-abd ma kana abdu fi auna akhihi." Secondly, justin on any kind, flash car cannot stop you, only to jeopardize you to commit the evil act and to put into certain path by take prostitute to the water. Finally, I am to advise to get out for this kind of thinking to learn the kindness character of the person what the first speaker mentioned, Alhaji Badamasi Shu'aib, may Allah reward him in abundance and to prolong his time to witness 4 years ahead for the benefit of all. Thank
Aisha Ahmad, third speaker from against side. Come out. Aisha Ahmad, third speaker from against side.
Mr. Chairman, sir, impartial panel of judges, timekeeper, debaters, moderators, teachers, and audience. Good day, my name is Aisha Ahmad. I am here to against the motion which says that humanitarian does not need a political appointment. Before, I let see the definition of the word humanitarian for proper understand. According to the Longman Pocket Dictionary says, humanitarian is a person who seeks to promote human welfare for free. Hastily, the greatest harm that people do in this life is to live for the sake of others that cannot bring them comfortability and to admire in the public gather and to take care of them. Secondly, getting of pleasure are earned from wealth. If you engage in the process of helping people, this pleasurable thing will get away from you. Finally, I paid up 2 grand the winner of the debate. Thank you, Evan.
Okay, thank you very much. Alhaji Ali Giwa kenan zai mika kyauta a madadin Alhaji Badamasi Sha'ibu.
Jama'a masu kallo, kun ga da yadda wannan ɗalibai suka yi bakin ƙoƙarinsu wajen ƙara hazaƙa da ci gaba a wannan makaranta. Bayan dukkanin kammala dukkanin wannan bakin ƙoƙari da suka yi, akwai kayayyaki da Badamasi Burji Foundation ya bayar. Bayan an ba su atamfofi daga da shaddodi, to yanzu kuma akwai kekunan ɗinki da ya sa a ba su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu haka dai za ku ga yadda za a raba musu insha Allahu, wanda Alhaji Ali Burji ya wakilci Badamasi Burji a wannan waje.
Aisha Hudu from Sporting Science. Aisha Hudu from Sporting Science ta fito, za ta fito ta karɓi kyautarta daga hannun Alhaji Ali Gimawa a maimakon Alhaji Badamasi Sha'ibu Burji. Alhaji Ali Gimawa ya miƙa wa Aisha Hudu kyauta a maimakon Daga hannun Alhaji Ali Gimawa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Badamasi Sha'ib Burji kenan wanda ya ba wa ɗalibai kyauta. Okay, Fatima Yusuf. Fatima Yusuf from Sporting Science Third Speaker. Fatima Yusuf from Sporting Science Third Speaker. Fatima Yusuf from Sporting Science Third Speaker ta karɓi kyautarta daga hannun Alhaji Ali Gimawa. Ta karɓi kyautarta daga hannun Alhaji Ali Gimawa a maimakon Alhaji Badamasi Sha'ib Burji ya wakilce shi. Allah ya saka da alkhairi. Fatima Yusuf kenan ta karɓi kyautarta daga hannun Alhaji Ali Gimawa. Ibrahim Yakubu from Against Inside, come out and receive a gift from Alhaji Badamasi Shaibu and Alhaji Ali Gimawa. Ibrahim Yakubu kenan. Ibrahim Yakubu kenan zai karɓi kyauta daga hannun shugaban makarantar firamare Dogon Kawo Firamare Islamiyya School. Ya mika kyautarsa zuwa ga Ibrahim Yakubu from Against Side. A tafa mai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ibrahim Yakubu kenan wanda Malam Sama'ila Yahaya ya mika Abba wani a maimakon Alhaji Badamasi Sha'ib Burji. Abba wani kenan wanda ya fi kowa zuwa makaranta, yana zuwa tun yana yaro har ya girma, gashi shi ma. Zainab Hussaini from Against Inside, come out and receive your gift. Zainab Hussaini kenan, ga ta nan tahowa za ta karɓi kyauta daga hannun shugaban makarantar Dogon Kawo Firamare Islamiyya. Ta karɓi, ya miƙa mata a maimakon Alhaji Badamasi Sha'aibu Burji. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Zainab Hussein kenan from Against Inside ta karɓi Burji. Sannan sai ta ƙarshe, Aisha Ahmad. Aisha Ahmad, come out and receive your gift. Aisha Ahmad za ta karɓi kyautarta daga hannun mataimakin shugaban makaranta Sama'ila Sha'aibu a maimakon Alhaji Badamasi Sha'aibu Burji. Ta karɓi kyautarta, ta fa mata. Allah ya saka da
Alhaji Ali Birji yaya ne ga Badamasi Sha'ibu Birji, inda ya gabatar da jawabi a wannan guri sakamakon a Alhaji Badamasi Birji shine wakilinsa a wannan guri da ma wannan gari, kuma ya gabatar da jawabi na musamman ga su wayannan ɗalibai ganin irin ƙoƙarin da suka yi. Ya bayyana irin ƙoƙarin su abu ne mai kyau da ake buƙata, kuma su dage, su dage. Kuma alhamdulillahi ya bayyana cewa shekara mai zuwa hatta ɓangaren Larabci su ma za a gwangwaje su da irin wannan kyaututtuka na gidauniyar Badamasi Birji Foundation da ake yi.
Ko da bai baka basira ba, ba ka fashi, ba ka fashi, kowane lokaci ba da ma sai a shirye ki da baki kyauta. Saboda haka yanzu nan gaba ga Turawa mun gani, saura Larabawa. Duk wacce ta fi kowa iya Larabci da ƙoƙari, da yardar Allah ita ma tana da keke, tana da kuma wancan yadi na kusan ₦7,000 ki ɗaura. Wacce ba ta da ƙoƙari ta harare nan kuwa laifin ta ne. Saboda haka muna muku fatan alkhairi da yardar Allah. Kowanne da kuka sani a makarantar nan, ba wanda zai iya kure Badamasi a game da kyauta in Allah ya yarda. Muna fata da yardar Allah wannan shekara mai zuwa da za ta zo a ce mun fitar da sama da mutum 500, kowace an ba ta keken ɗinki. Ku iya sani, babu kihi irin kihi irin wannan kihi, babu kihi kihin banza irin a yau dan yayi babu ruwana, amma kayi alheri ba za ku kwaikwaye ka, ni ma a fika. Muna fata kamar yadda wayannan suka yi turanci da sauransu, mu samu wacce ta fi su, su zama kamar ma ba su iya ba kafin gwani yanzu. Saboda haka muna yi muku fatan alkhairi da yardar Allah. Kowanne lokaci ku dinga daga hannu da yawan sallah: Allah ka ba mu ilimi mai albarka, Allah ya sa keken ɗinki na nima ciro kofinsa. Saboda haka abin da muke fata kenan. Kuma ku girma malamanku, ku girma iyayenku. Makarantar mu mun gaya muku, makaranta ce ta tarbiyya. Muna fata duk wanda kika ga irin ɗan cirokin nan ne mai irin shegen askin nan a nan da nan, zan ku ce malamanmu sun hana mu. In kana son mu, sai dai ka wannan aski. In ba ka son mu, je ka ka nemi irin taka. Amma mu tarbiyyar mu ta malamanmu ne, sun ce ba za mu auri mutumin da duk wanda ke ga wannan cirokin ƙarya yake sallah biyar ɗin nan, ƙarya ta ba ta zama.
Gashi kuna sallolinku, kuna abubuwanku, saboda haka muna fatan alkhairi a kanku. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. Kun ji ko? Allah ya sa baɗi sama da mutum 500 a cikin samu kekunan nan kowace.
Za mu kawo muku godiya daga kaɗan daga cikin wanda suka yi nasara, musamman na ɗaya da na biyu da na uku, duk da yake dai an haɗa su baki ɗaya an musu kyaututtuka na keken ɗinki baki ɗayansu. Shi ma Umar Abdullahi ya bayyana farin cikinsa da jin daɗinsa, wanda shi ne ya zo na ɗaya a wannan gasa da aka yi. Ya bayyana jin daɗinsa ga Alhaji Badamasi Burji Foundation da kuma wannan gudunmawa da ya basu. Ya ce Allah ya saka da alkhairi.
Da wannan kyauta da aka bamu da malamanmu da suka tallafa mana, Allah ya saka musu alheri. Shi ma Alhaji Badamasi Shu'aibu Burji, Allah ya saka mana alheri, Allah ba shi abin da yake buƙata a
Ita ma Aisha Hudu ta bayyana farin cikinta da jin daɗinta ga wannan ƙoƙari da bawan Allah yake yi musu, Alhaji Badamasi Burji Foundation, ganin irin wannan tallafi da yake musu mai tarin yawa. Ta yi godiya, Allah ya saka masa da alkhairi.
Da shugaban wannan makaranta, Alhaji Badamasi Shu'aibu Burji, a bisa wannan kyauta da aka mana, ina miƙa godiya ta. Allah, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ƙara.
Fatima Yusuf ta bayyana farin cikinta da jin daɗinta da wannan gudunmawa da Alhaji Badamasi Burji Foundation ya basu. Ta yi godiya ga Allah ga kuma irin wannan tallafi da wannan bawan Allah yake yi musu.
Muna godiya, Allah ya ƙara.
Su ma yara 'yan Nursery School na wannan gari wanda suke 'yan ƙanana ne, wannan karo dai Alhaji Badamasi Burji Foundation ya gwangwaje su da uniform gab da tafiyar wannan hutu da aka bayar a jihar Kano, sakamakon abubuwa da suka taso aka ba da hutun makaranta zuwa wani lokaci inda aka rufe dukkanin makarantun jihar Kano. To su ma wayannan ɗalibai yara ƙanana wanda za a wato gwangwaje su da ɗinkuna, Badamasi Burji Foundation ya wadata su da dukkanin uniform da za su yi amfani da su daga dawowarsu idan an dawo makaranta nan gaba kaɗan insha Allah.